Tirƙashi. Haɗuwar Zahara da mahaifin Ɗahiru da kuma kawunta a waje ɗaya ta bar baya da ƙura a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na wata 6 ɗin. Inda dai a yanzu haka sai ku biyo ni domin ku ji yadda lamarin ya kasance. Bayan Ɗahiru ya koma gidansu, Zahara ashe ta sa bididdigi a cikin rigarsa, ko kuma na ce a cikin kayansa. A nan ne ta iya bibiyarsa ta gano inda gidan nasa yake. Sannan ita kuma bayan ta gano gidan nasa ne, a nan ne ta yi karo da mahaifinsa ranar da ta je. Sannan kuma babban abin da zai fi ma baku mamaki a cikin wannan shirin na wata 6 ɗin, lalle kuma matuƙar Zahara ta je, to fa ita ma dole kawunta ya gano ta je, domin shi ma ya riga ya makala mata bididdigi a jikin ɗan kunnen da take sawa, sakamakon Zahara ba ta fiye canza ɗan kunne ba. Don haka kuwa sai ku biyo ni domin ku ji yadda haɗuwar tasu ta kasance bayan wannan lamari da ya afku, tare da yadda Ɗahir ya koma gida. To shi kuma kawun Zahara ɗin ya sa ɗan aiki da mai gadi ya dinga bibiyar rayuwar Ɗahiru. Hakan ne ma ya sa ya samu bayanai akan gidan su Ɗahiru ɗin. Amma dai kafin mu shiga cikin bidiyon, muna roƙon ku da ku fara daurewa ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Tabbas fa lamarin shirin fim ɗin wata 6 kuma a yanzu haka abin ya canza salo, inda a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na wata 6 ɗin muka ga yadda haɗuwar nan ta kasance. Haɗuwar Ɗahiru da Zahara da kawun Zahara da kuma mahaifin Ɗahiru a cikin shirin fim ɗin na wata 6, inda suka haɗu su su huɗun a guri ɗaya. Asalin yadda wannan haɗuwa ta kasance, su dai yadda kawun Zahara ya samu nasarar nemo gidan su Ɗahiru shine ya sa wani mai mota ya dinga yi masa sa mai ido akan Ɗahiru, sannan kuma ya maƙala bai diddige akan ɗan kunnen Zahara. Sannan kuma bayan duka duka waɗannan abubuwa, ita kuma Zahara ta yadda ta iya gano wannan lamari, ta sa a bibiyan mata Ɗahiru, sannan kuma ta sa masa ita ma bai diddige a cikin kayansa. Hakan ne yasa ta gano inda gidan nasu yake, shi kuma ya gano gidan su Ɗahiru ne ta sanadiyar Zahara ɗin. Inda a yanzu haka Zahara ta je gidan su Ɗahiru ɗin, sannan shi ma kawun nata ya bibiye ta ya je can. A yanzu dai haka an yi wata gagarumar haɗuwa, inda haɗuwar ta kasance tsakanin Ɗahiru da Zaharansa da kuma kawun Zahara da kuma mahaifin Ɗahiru a cikin shirin fim ɗin dai mai dogon zango na wata 6 ɗin. Tabbas masu kallon mu da masu sauraron mu, a yanzu haka a cikin wannan shiri fa ya canza salo, inda shirin fim ɗin wata 6 ya canza salo tare da ɗauko sabon salo mai ban mamaki da ban al'ajabi, wanda sanin kanku ne dama a da Zahara da kawunta ba san cewa Ɗahiru shi ɗin babban mai kuɗi ba ne, wanda idan ba ku manta ba mahaifin Ɗahiru ya kasance babban attajiri ne a garinsu. Amma a yanzu haka bayan wannan gaskiya ta bayyana, Ɗahiru dai a ƙarshe wata soyayya ce ta ƙulle mai ƙarfi a tsakaninsu bayan wannan gaskiya ta bayyana, kuma kawunta ma ya amince sakamakon ya gansu su ma manya-manyan attajirai ne masu kuɗi kuma masu manya-manyan kamfanonuwa. A yanzu dai haka ana ƙoƙarin fara shirye-shiryen auren Zahara da Ɗahiru sakamakon wannan lamari da ya bayyana. To wannan shine duka-duka abin da ya faru a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango na wata 6 ɗin. Sannan duka-duka mu ma anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.